Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ni wakilin fatake na yarda su ci gaba da zama a cikin wannan ƙasar. Haka dai suka ci gaba da kawo ra'ayoyinsu da ɗaya bayan ɗaya har suka gama. Mai shari'a ya duƙufa wajen tantance adadin kowane ɓangare, daga ƙarshe ya ce da su, a bisa ƙuri'a da ta gabata hukunci ya faɗa a kan za su ci gaba da zama, ba za a kore su ba. Saboda wannan ɓangaren shi ya fi rinjaye da mutanen wajen shida. Don haka zauren wakilai ya zartar da ci gaba da zamansu a cikin wannan masarautar a tsare ba tare da sun bar ta ba. Amma bayan haka ina da tambaya ga Alaramma, shin wane tabbaci yake da shi akan ba za su iya cutar mana da komi a zamansu cikin wannan masarautar ba? Wanda hakan ne kawai zai kwantar mana da hankali mu riƙa barci cikin salama. Murmushin gefen baki Alaramma ya yi kafin ya ɗauko wata kwalba da wani abu kamar ruwa yake a cikinta ya buɗe shi. Yana buɗe shi ƙamshinsa ya fara karaɗe wurin. Nan da nan sai ga ihu da kurwar Zulaika, sai ga shi daga baya ta bayyana. Sai ga Boka Dursas tamkar wanda aka tsoma a cikin ruwan zafi. Duk ya fita a cikin hayyacinsa. Dukkaninsu a ƙuƙƙulle da sarƙa suke. To ka gani? A haka za su ƙaraci rayuwarsu har lokacin da mutuwarsu za ta zo ta riske su. Nan fa hankalin kowa da ke wurin ya ƙara kwanciya gami da sa ran za su samu zaman lafiya a cikin masarautarsu. Yarima Ishmael ne ya matso kusa da Alaramma ya ce da shi, Alaramma, mahaifiyata fa da kuma ‘yata Gimbiya Junaina, wane taimako za a bani game da su? Ban san da wannan matsalar ba, hakan ya sa ban yi wani shiri a kanta ba. Kuma ga tafiya a gabana zuwa ɗakin Allah domin gabatowar watan Ramadan. Dan daga nan hanya kawai zan ɗauka, amma tabbas zan sa su a cikin addu'ata, insha Allahu ba za su fi tsawon kwana 30 nan gaba ba, sai sun dawo. Don haka kawai abin da zan so ku riƙa aikatawa, ku dage da addu'a gami da yawaitar sadaka domin tana kau da fitina da kawo sauƙi a cikin al'amari. Insha Allahu za mu yawaita addu'a da sadakar kamar yadda ka ce. Fatan mu Allah ya kai ka inda za ka, ka dawo lafiya, cewar Malam Musa. Ba su bar Alaramma Kabir ya tafi ba sai da suka haɗa mishi 19 ta arziki. Ganin kayan sun yi yawa ya ƙi amsar wasu kayan har sai da suka raka shi ya tafi. Kana kowa a cikinsu ya tafi gidansa. Gari ko ina ka leƙa zancen da ake kenan, mutane da dama sun sha mamaki jin wai sarauniyar da ke mulkar su ba asalin sarauniyar da suka sani ba ce ba. Wasu sukan ce biri ya yi kama da mutum domin a da ba a mulkin kama karya, mulkin zaluncin da ake yi a yanzu. Ƙasarsu tana zaune lafiya a ƙiyastin shekaru da aka yi, sun kwashe tsawon shekaru 10 ko sama da hakan a cikin irin wannan yanayin na halin ƙaƙa-na-ƙayi. Ga kuma labarin sace Malikat Juwairiya da kuma gudanar da Gimbiya da kuma guduwar da Gimbiya Junaina ta yi, duk da wannan labarin duk ya karaɗe gari. Tun a filin kasuwa hakan ta faru. Har dare ya yi mutanen garin ba su daina ƙaƙƙabin abin da ya faru ba da yadda komi ya wakana. Cikin sulusun dare Yarima Ishmael na kwance ya ji iska na majaujawa da shi a sararin samaniya, tamkar tsuntsu haka yake shawagi a samaniya. Cikin tashin hankali ya fara neman hanyar da zai taimaki kanshi, amma ina, ya gaza samu. Daga ƙarshe cikin wani kwazazzabo mai tsananin duhu gami da duwatsu ya ji an jefa shi. Sai da ya ƙara mai ƙarfin gaske tare da matagungun inda zai sa kansa. Wani irin haske ne ya bayyana wanda sai da ya sa hannun shi ya kange idanunsa. Hanyar tsira ya nema sakamakon ganin wurin da yake da kuma wacce ya gani a gabansa. Yaya dai ɗan sarki, ko dai ka tsorata ne? Na ga duk ka firgice tamkar wanda ya tsinci kansa a cikin tsaka mai wuya. Bokanya Aziza ta tambaye shi. Haba tsohuwar kilaki. Ai ke baki isa ki tsoratar da ni ba idan har aka cire wannan tarkacen shirkar da kike yaɗawa, ke kin san na fi ƙarfinki. Wani irin mahaukaciyar dariya ta saki gami da cewa, haka ma wancan malamin zauren da kuka amincewa ya ce, amma da ya ji wuya ga shi can ya fito waje yana shan iska, zaman ɗakin shi ya gagare shi. Ɓata fuska ya yi gami da nufo ta gadan-gadan yana cewa, me kika yi masa? Ba dai kin cutar da shi ba? Domin in har wani abu ya same shi ina mai tabbatar miki da ba zan bar ki ba, sai na hallakar da ke. Sai na zubar da jininki.
Lafa mana, kwantar da hankalinka Yarima, ba abin da na yi masa. Zan dai yi in har ba a biya min buƙatata ba. Buƙata? Dama wani abin kike so shi yasa kika kawo ni nan? Ƙwarai ma da gaske. Ta ba shi amsa a taƙaice. Ke kuwa wacce buƙata ce da ke da sai kin kawo ni wannan wurin? Har na cancanci ki kawo ni wannan ƙaramin wurin wanda ba abin da ke cikinsa sai wari? So nake ku bani Boka Dursas da shi da Zulaika domin sun aikata min zunubin da ba zan taɓa iya yafe musu ba. Sai na hukunta su da kaina. Shi ne buƙatata, shi ne abin da nake so daga gare ku. Ya tari numfashinta da cewa to ai kin makaro domin tuni an riga da an yanke musu hukunci mafi cancanta a gare su. Domin kamar yadda kike iƙirari sun aikata miki laifi, to mu ma hakan sun aikata mana mu ma. A harzuƙe ta ce da shi wannan ruwanku ne, ku ta shafa ba ni ba. Ni dai kawai abin da nake so ku bani su in je da su kafin in kashe su, dole ne sai ya sakar min yarona da ya ɓoye shi a cikin sarƙar tsafi. Sannan zan halaka su. To ki neme su da kanki mana, in kin same su sai ki aikata musu duk abin da kike so. Mu hakan bata dame mu ba, ba mu da ruwa ko tsaki da hakan, ko kuma jin haushi idan kin same su. Kuma gani nake ai kun fi kusa da su tunda su duka biyun abokan cin mushenki ne. Kuma ai za ni ce ta iske mu je mu. Yaƙin ruwa ya tadda sakayyana. Oh, kai ma haka za ka ce kamar yadda wancan malamin zauren ya ce? Au, ashe ma kin samu amsar ki tun da daɗewa kika zo domin sake wahalar da kanki. Yaro yaro ne dai. Ban yi mamakin jin hakan daga gare ka ba domin na san za a rina an saci zanin mahaukaciya. Ka jira wani sabon al'amari da zai riske ka nan ba da jimawa ba. A shirye nake in karɓi gayyatar ku a duk sanda kuka shirya ma hakan. Kuma kar ku zarge ni da komai tunda tun farko sai da na roƙe ku da ku bani su. Na fita haƙƙinku tunda na sanar da ku. Ka ga tafiyata. Tana kaiwa nan ta ɓace, iskar da ta kawo shi ta sake zuwa ta tafi da shi, sai dai wannan karan ba gida cikin masarauta ta mai da shi ba, can tsakiyar garin ta watsar da shi. Hankalinsa ya yi maƙurar tashi ba wai da abin da ta yi mishi ba, a'a da tunanin abin da ke iya zuwa ya dawo. Me za ta aikata musu? Meye manufarta a kansu? Shin da gaske in sun ba ta su Boka Dursas kashe sun za ta yi ko za ta ɗora ne daga inda suka tsaya? Ba tare da ya ji tsoron komai ba ya nufi gidan Malam Musa kai tsaye. A ƙofar gidansa ya gansa sai faman kai da komowa yake. Yana hango shi ya nufo shi da cewa ba dai kai ma ta zo inda kake ba? Ya tambaye shi a ƙagauce. Ta zo nan kuma na ji da irin lamarin da ta zo, amma ko kusa ba da wasa ba ban amince mata ba. Hakan ya yi kyau. Ka je ka kwanta, zuwa da safe sai mu zauna mu sake tattaunawa ko za mu samu mafita. To shikenan yadda ka ce, amma fa wallahi hankalina a tashe yake. Duk a tsorace nake, gashi Alaramma ya riga da ya tafi bare mu yi tunanin samun mafita a wurinsa. Insha Allahu ba abin da zai gagara, mun fi ƙarfinta tunda muna da ayar Allah, ka je gida ka kwanta. Haka ya tafi gida zuciyarsa sai faman saƙa wancan ta warware wancan take. Ko da wasa barci bai zo idonsa ba. Sai da suka dawo sallar asuba sannan ya kwanta, bayan barcin ya fara ɗaukarsa ba jimawa ya farka. Hankalin shi ya ƙara tashi sosai sakamakon yanayin yadda ya ji hayaniya na tashi gami da ƙara tunkaro sa. Ji yake yi tamkar a ɗakin da yake ake wannan hayaniyar. Yunƙurawa ya da niyyar fitowa sai ga hakimi ya shigo har cikin ɗakin nasa. Yana son cewa da shi wani abu amma rawar da jikinsa yake ya hana shi iya cewa komai. Hakimi, me yake damunka da har za ka shigo min har cikin turakata ba tare da neman izini ba, shin ko ka yi hauka ne? Ka gafarce ni ya shugabana. Tsananin tashin hankalin da nake a ciki ne yasa na kasa iya riƙe kaina. Na ji sai na iso gare ka ba tare da na nemi iso ba, amma ka gafarce ni. Menene matsalar? Me abin da yake faruwa a wajen da nake jin hayaniya har haka kamar ana zanga-zanga? Annoba ce ta ɓarke a cikin garin nan, komai ya cakuɗe. Babu wata unguwa ko gidan da suke zaune cikin kwanciyar hankali a cikin garin nan. Kowane yanki da akwai kalar musiba ko annobar da aka saukar masa. Ka ga hakimi, ka yi min magana da yaren da zan iya fahimta, menene ke faruwa? Kuma dalili da me hakan ke faruwa? Mutanen da ke gabashin wannan garin ne suka fara zuwar mana cikin firgici gami da tashin hankali mai tsanani. Duk wasu hanyoyi da suke samun ruwa sun kafe, ba rijiyoyi, babu rafuka. Kafin mu gama sauraron su sai ga mutanen kudu da kalar nasu ibtila'in, wai ruwan shan su ya gurɓace ya koma jini zalla. Ga ruwa kwance a ƙasa ko a cikin tulu ko mazubi ma, amma da zarar ka ɗebo za ka sha su za ka yi wani amfani da shi, Sai ya rikiɗe ya koma jini. Muna cikin tashin hankali da al'ajabi gami da rashin sanin makama ko madafa. Sai ga mutanen arewa da tashin hankalin da ya fi na kowa. Wai sai kana zaune da mutum sai ka ga ya ƙanƙare, jini na fitowa ta ƙofofin hanci, baki, ido da kunnensa. Da tsautsayi ya sa ka kai hannunka ka ɗan taɓa, zai faɗi ƙasa matacce. Haka ma mutanen yamma sai ga su sun zo, su kuma wasu irin ƙuraje ne ke fito musu manya-manya masu saurin ɗurar ruwa, ga ruwan mai masifar wari wanda ba kowane mutum mai lafiya ne zai iya shaƙarsa ya zauna lafiya ba. Wannan shi ne iftila'in da muka wayi gari da shi. Jikin Yarima Ishmal rawa ya kama, kanshi ko hula babu bare ai maganar rawani. Haka ma ƙafafuwansa babu takalmi ya nufi filin fadar, inda mutane ke tsaye cirko-cirko suna buƙatar taimakon gaggawa a gare shi. Kusan tun da suka fito mutane ke bin su da idanu, ba komai ne ya ɗauki hankalinsu ba sai ganin Yarima Haisam da suka yi a cikin masarautar da wannan sanyin safiyar. Tambayoyi fal a cikin zukatansu: yaushe ya dawo? Ta yaya ya tsira daga hannun mutanen ƙasar Baiba? Me yake shirin faruwa bayan dawowarsa? Shin ko dai mutanen ƙasar Baiba sun janye gabar da ke tsakaninsu ne da har suka bar shi ya dawo da ranshi? Tambayoyi irin wannan masu tarin yawa, amma ba su da mai ba su amsa. Nan da nan masarauta ta fara kahurewa da hayaniya, duk inda ka kai ganinka mutane ne gungu-gungu, kowa da irin abin da yake zuwar masa a cikin ransa da kuma irin abin da yake tattaunawa. Wasu bayin kuwa sai sheƙawa da gudu suke suna sanar da iyayen gidansu sabon labarin da suka tsinta da sassafen nan. Wasu don su tabbatar da shi ɗin ne da gaske har zuwa inda suke da nufin su gaishe su suke. Wasu kuma sai faman leƙowa suke don su gani da idonsu. Dukkansu ba sa gabansu, hankalinsu na can kan yadda za su je su iske halin da mai martaba ya farka da shi. Don haka ko ta kansu ma ba sa yi, har suka ƙarasa cikin ɗakin da yake a kwance. Ba ƙaramin tashin hankali Yarima Sadauki ya ba, domin sanda suka shiga sun iske shi kwance yana barci. Yanayin yadda jikinsa ya nuna sai ka rantse da Allah ya mutu ne. Ba Yarima Haisam kaɗai ba, hatta da Madaki zuciyarsa sai da ta buga, gami da wani irin daram irin abin da ke zuciyar Yarima. Cikin murya mai ɗauke da rauni gami da tausayawa ga wanda yake yin ta, Yarima Sadauki ya fara magana. "Abbuna, ka buɗe idanunka, ni ne a gabanka. Ka buɗe idonka ka gan ni. Ka rufa min asiri, kar ka tafi ka bar ni kamar yadda ummata ta tafi ta bar ni. Maraici da kewarku zai illata ni, illa mafi tsanani da muni. Wataƙila ma ya zama silar mutuwata. Abbuna, Abbuna, ka farka." Shigowar ɗaya daga cikin masu kula da shi ne gami da nufo inda suke, ya ɗan dakatar da shi, yana cewa da su, "Ranka ya daɗe, ku kwantar da hankalinku, ba abin da ya same shi, hasali ma a nan ya samu sauƙi ne, barci ne ma ya ɗauke shi, da zarar ya farka za ka tabbata ya samu lafiya." Motsin da ya ga ya fara ne ya dakatar da shi gami da zuba masa ido da son tantance halin da yake a ciki. Tun yana gani dishi-dishi har idanuwansa suka buɗe ya fara raba su a ilahirin ɗakin da yake kwance. Sanda ya sauke idanunsa a kan Yarima Haisam tamkar wanda aka watsa ma garwashin wuta a jikin shi. Haka ya yi saurin ɗauke idonsa a kansa. A kan Madaki ya sauke, ganinsa muryarsa ba ta fitowa, ya ce da shi, "Ɗan uwana, ashe dai da rabon zan sake ganin ka? Na ɗauka na riga da na yi bankwana da ku. Na zata ba zan sake yin wata rayuwa a nan gaba ba, in ba ta barzahu ba. Ban yi zato da tunanin cewa wai ni." Da sauri Madaki ya sa hannunsa ya rufe masa baki gami da cewa, "Ka yi haƙuri, ka yi shiru. Ka daina tuna abin da ya faru a baya, ko ka manta ba ka da lafiya ne?" "Ban manta komi ba. Komi da komi yana nan a kaina tamkar an tariyo min shi ɗaya bayan ɗaya. Har hoton yadda komi ya kasance ina gani, ban manta komi ba." "Ka gani ko? Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka kasa samun lafiya da wuri. Saboda ajiye duk abin da ya faru da kake a cikin rai da zuciyarka, wanda hakan shi ne ya janyo maka shiga cikin wannan halin." "Haba Madaki, ta ya ake son in cire damuwa, in manta da komi bayan tarin matsaloli da tashin hankalin da ke kewaye da ni? Don Allah na roƙe ka, ka manta da komi. Kalli can fa ka gani. Yarima Haisam ne fa a gabanka, Allah ya kuɓutar da shi daga hannun waɗancan azzaluman. Kamata ya yi ka yi murna ka nuna godiyarka a wurin Allah. Kuma insha Allahu duk sauran matsalolin da suka yi ma rayuwarmu zobe, za mu samu damar da za mu magance su ko su yi mana sauƙi. "Na gan shi, ai na yi zaton ya tafi bayan na farka." "Kamar ya ya tafi bayan ya zo duba jikinka ne? Me zai sa ya tafi? In ba da ban baya nan ba, Da ai shi ne zai yi jinyarka, ba wani ba. Ya mutsa fuska ya yi ba tare da ya ce da shi komai ba. Madaki ne ya tada shi zaune gami da umartar Yarima Sadauki da ya haɗa masa wani abu ya ci, wanda ɗaya daga cikin masu kula da su ya kawo masa yanzu. Duk yanda Yarima zai raɓi jikinsa ƙi ya, daga ƙarshe ma ya ce in har daga hannunsa zai ci abinci to ba zai ci ba. Dole sai haƙura ya yi ya koma jikin bango ya jingina. Idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Madaki da kanshi ya bashi abinci har ya gama ya miƙe da nufin ya bar ɗakin, ya tsaida shi da cewa, ina roƙon alfarma a gunka. Ka manta duk abin da ya faru, ka ɗauki rawaninka ka maida ka koma halartar zaman fada kamar yadda ka saba. Ina jin babu daɗi a duk sanda na tuna hakan ko na waiga na ga ban ga fuskarka a cikin fadar ba. Rintse idanunsa ya yi, maganar na ratsa kunnuwansa, ba don ya so ba ya amsa mishi da to, don ba zai iya ce mishi a'a ba a halin yana cikin wannan yanayin. Har ya sake juyawa zai tafi a karo na biyu ya sake dakatar da shi da cewa, ka tafi da ɗanka, kar ka bar min shi a nan, don ba amfanin da hakan zai yi. In kuma so kake in bar masa ɗakin sai a ci gaba da duba sa a madadina. Madaki rasa me kuma zai ce ya yi sai zuwa har inda Yarima Haisam yake yi, ya kama hannunsa da niyyar su bar wurin tamkar ba zai yarda ya bi shi ba. Haka ya ja shi suna tafiya yana waigowa. Amma shi ko mai martaba ko a jikinsa, hasali ma ba su ne a gaban shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.